وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد.
فصل في كلام الشجر وشهادتها له بالنبوة وإجابتها دعوته.
Wannan fasalin yana magana ne akan kalamu shajarati, zancen itaciya, wa shahadatu halahu bin nubuwati, da shaida ta yi masa wato ta annabta cewa shi annabi ne alayhi salam, wa ijabatu hada abatahu, da kuma amsa kiransa da ta yi. To nan fasalin akan wannan zai magana.
قال حدثنا أحمد بن محمد بن كنبي.
Yace haddasana Ahmad bin Muhammad bin Garbuni. Ahmad dan Muhammad dan Garbuni ya zantar da mu.
الشيخ الصالح فيما أجازنيه.
Ke Shehu Salihu fi ma ajazani. A Shehu Salihu shin abin da ya min ijaza ta ilimin hadisi wajen ɗauka ba kira'a ba sama'an ba ne ba munawalata ba ne, ajazani wato ya min ijazarsa.
تو تو عن أبي عمرو والدلماني
Ɗalmanki.
منكي.
An kawar ga bi amuri wa ɗalmanki da kuma ɗalmanki.
عن أبي بكر بن محمد
Kuma an kawar ga Abubakar ɗan Almuhandis.
مهندس. عن أبي القاسم البغوي.
Shi kuma kawar ga Abul Qasim al-Baghawi.
حدثنا أحمد بن عمران الأخنسي.
Al-Akanasi, Ahmad ɗan Imran al-Akanasi ya zantar da mu.
حدثنا أبو حيان التيمي.
Taimi, Abu Hayyan Taimi ya zantar da mu.
وكان صدوقا.
Wa kana saduqan, wato ya darja wata magana ki ana. Akwai wanda ya soki Abu Hayyan Taimi, to ba shi da abun sukan shi sa ce wa kana saduqan, wato sika ne.
تو تو صدوقا. تو عن مجاهد.
Ya karɓo daga Mujahid.
عن ابن عمر.
Kuma shi kuma ya karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma.
قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر.
Ya ce mun kasance tare da manzala mai tsira da amincin Allah a wata tafiya.
To fadana minhu arabiyun.
Rabiyun, sai wani balaraban ƙauye ya zo kusa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Faqala ya arabiyun.
Ya a arabiyu aina turidu?
Aina turidu?
Ya ce ya balaraban ƙauye, ina kake nufin zuwa ne?
Qala ila ahli.
Ya ce ila ahali, sai ya dungu. Ya ce zuwa iyalina kawai. Ya ce guri kaza zan da ba.
Qala hal laka ila khairin?
Shin kana son in nusar da kai wani alheri? Wato za ka tafi alherin da ya fi wancan inda za ka?
Qala wa ma Qala wa ma huwa?
Sai ce to wani alherin ne?
Qala tashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ka shaida cewa ba wani sarki abin bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu shi kadai yake, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, da kuma shaida Muhammadu sallallahu alaihi wasallam abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, ko manzansa ne.
Qala man yashhadu laka?
Alama ta kulu.
Yashhadu laka ala ma taqulu.
Waye zai maka shaida akan abin da ka faɗa ka ce kai manzan Allah ne?
Qala hadhihi ash-shajaratu as-samaruta
To as-samura, waccan itaciyar wato farar ƙaya ne samura.
wa hiya bi shadiyi al-wadi.
Ita kuma tana gefen kwari.
Faqbalat tahuddu al-arda
Fa aqbalat, kawai sai wannan bishiyar ta taho ko itaciyar ta huddul arda, tana tsatsaga ƙasa,
arda hatta qamat bayna yadayhi
har sai da ta tsaya a gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
fastashhadaha salasan
Sai da ya nemi ta shaida sau uku.
wa shahidat an
Ya ce me za ki ce a kaina? Fa shahidat, sai ta ba da shaida.
shahidat annahu kama qala.
Shi alkali ba sai ya faɗi abin da ta ce ba.
To
Eh, kawai sai ya yanke iya maganar. Ta yi shaida cewa ashhadu annaka rasulullahi.
annahu kama qala.
Ya sake tambaya ta, ta sake ce ashhadu annaka rasulullahi.
Eh eh
Ya sake tambaya ta ce ashhadu annaka rasulullahi sallallahu
uku. Qala summa raja'at ila makaniha.
makaniha, sannan ko sai ta koma mahallinta inda ta fito, shikenan.
Wa an Buraidata
An karɓo daga Buraidatu.
sa'ala arabiyyun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam.
Shi Buraida shine wanda suka haɗu da shi a hanyar hijira ɗin nan.
To
Suka haɗu da shi, wato ya taho da Mutane sun fi 50 duk 'yan hayaki. To abin da ya ba Buraida mamaki, gani babu fargaba ko ɗaya. Su biyu ne kawai a tafiyar, amma ga sun fi su 50 da makamai. Kawai da suka tunkare sai ga ba fargaba ko ɗaya, kuma da magana wata kowace a faɗa sai ta ratsa zuciya. Sai Buraida ya ce na bi. A wannan gurin gida 80 babu wanda bai musulunta ba. A nan Annabi alaihi sallam magariba ya isha, sannan ya tashi, dan sai da ya tambaye shi a sunanka, ya ce Buraidatu. Sai Annabi alaihi ya juya kalli sai Abubakar ya ce baru da amurna, daga wace kabila kake? Ya ce Aslam. Sai ce salimna, mun kuɓuta, saboda fa'ali ne a ciki. To sai ne daga baya ba Annabi alaihi yana cikin kutabul wahayi guda 40 da doriya. In Buraida.
Sa'ala ayatan.
Sa'ala arabiyun nabiya sallallahu alaihi wasallam ayatan. Shi Buraida ya ce wani balaraban kawai ya tambayi Annabi alaihi salam ya bashi, ya nuna masa wata aya.
Faqala lahu.
Sai Annabi alaihi salam ya ce da shi
qul litilka shajarati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'uki.
Ce ne da wannan itaciyar manzala mai tsira da aminci Allah yana kiranki.
Qala fa malati shajarata.
Qala ice fa qalati shajaratu ko fa malati shajaratu, duk ana isa qalat ko malat, amma qalat din shine sai ta karkato ta dinga jijjigewa an yamini hawa shimala, tana tuyewa dama da hagu, wa khalfaha, da gaba da bayanta.
wa bayna yadayha
Fata qadda al'uruquha, sai duk jijiyoyinta gaba ɗaya sun sai suka daddake.
Summa ja'at takhuddu
al-arda, sai kuma ga ta tato tana zana ƙasa, tana keta ƙasa.
To tajru'u uruqaha Mugabbaratan.
mugabbaratan. Eh, tana keta ƙasa mugabbaratan, tana ta da ƙura.
Hatta waqafat bayna yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Ana cewa mugayyara. Daga mugira ta suban, wato tana sauri. Mugabbara kuma tana ta da ƙura.
To waqafat
mugubara, mugubarra, mugubarra shi mai ta da ƙura.
Waqafat bayna yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Sai da ta tsaya gaban gaban zan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Faqalat.
Sai ta ce
assalamu alayka ya Rasulullahi.
Assalamu alayka ya Rasulullah.
Qala al-arabiyu.
Sai balaraban kauye ya ce
murha fartaji ila manbatiha.
Umarce ta kuma ta koma wato tushenta inda ta fito.
Faraja'at.
Sai ta koma.
Fadallat
uruquha. Sai yana kallo jijiyoyinta da suka nutse a ciki suka koma daidai.
Fastawat.
Fastawat ta daidaita yadda take.
Faqala al-arabiyu.
Balaraban kauye da ya rude sai ya ce idan li asjudu laka. Yi mun izini maka sujada. Ya rude. Abin ya wuce hankali.
Qala law amartu ahadan an yasjuda ila ahadin la amartu
mar'ata an tasjuda li zawjiha.
An tasjuda
Da zan umarci wani yi wa wani sujada ba Allah ba, to da mace zan umarta ta wa mijinta sujada, saboda tsananin ƙarfin da nauyin haƙƙinsa da yake kanta. To ba a yi sujada ga wani sai ga Allah, ba a ruku'u ko khudu'i sai ga Allah na ibada. Saboda haka da ana umarta wani yayi, to da mace za a ce ta wa mijinta. To shi kaga nan karatun ne banda mu'jizar, akwai kuma hukuncin shari'a a ciki, cewa mace mijinta shine aljannata, sai ta yi hattara ta bi shi sau da kafa, to a nan ne za ta sami yardar Allah subhanahu wata'ala. In mijin ya yarda da ita, to sai Ubangiji ya buga nasa tambarin na yadda, shikenan. Akwai wata baiwar Allah da na karanta a cikin As'adu Imra'atin Fil Ala. Ita wannan matar ta samu matsala da mijinta, ya faɗa ta faɗa, ya faɗa ta faɗa, a ƙarshe sai ta ankara, ta yi maza ta je ta dinga ba shi haƙuri, yana kau da kai, ta dinga magiya, tana magiya, sai ce ya haƙura. Ya ce ya haƙura, ta rarrashe shi, suka ci abinci, abu ya wuce. Da ta je gida sai ta gaya mahaifinta, ga yadda muka yi da mijina, mai gidana, ga yadda muka yi da shi.
Sai ce da bai sauko ba da ku kallon ki ba zan ba. Yace ina gaya miki, inda bai ƙyale ki ba kika zo mutuwa, to Ubangiji alƙawari sai ya ɗanɗana miki ɗacin fitar rai fiye da alkima, kuma sai haramta miki aljanna. Dama Annabi alaihi sai idan mace mijinta ya fushi, sai ta ce da shi wallahi la azuqul gumda hatta tarda, na rantse da Allah bacci ya daina shiga idan na wala sai ka haƙura. So haƙƙi mai nauyi ne, zamani ne ya zo mutane ba su sun ɗauka kamar ba komai, kuma mutuwa ake, Allah za a je a tarar. Wani abin da ake tsoro kenan, muddar ba a samu wannan yardar ba to matsala ta shiga. Allah ya kiyaye.
Amin. Qala fa'azan li an
Uqabbila yadayka wa rijlaika, to yi min izini in sumbanci hannayenka da ƙafafuwanka.
Fa'azina lahu.
Sai Annabi alaihi masa izini.
Wa fi sahihi fi hadisi Jabir
bin Abdullahi Dawili, ya so a cikin gataccen hadisi, cikin hadisin Jabir dan Abdullahi, hadisi ne mai tsawo.
To zahaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qadi hajatahu.
Manzala mai tsira da wancan ya tafi wajen biyan buƙata, ma'ana ta shiga ban daki.
To falam yarsha shay'an yastatiru
bihi, bai ga wani abu da zai yi sutura da shi ba, to ya samu kariya. To gashi Annabi alaihi yana da tsananin kunya, yana da kuma tsananin rufe jikinsa. An ce a Maka idan yana so zai biya buƙata, yakan bar garin Maka da mul biyu. Mul biyu yake ci tsakaninsa da garin Maka saboda sutura da kuma kar a gama lokacin da ya tsuguna din. To sai ya tafi. Fa'iza bi shajarataini bi shaɗi wadi, sai ga wasu yan itatuwa guda biyu, bishiyoyi guda biyu a gefen kwarin.
To.
Ɗaya a dama, ɗaya a hagu.
To fanɗalaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila idahuma.
Sai Annabi mai tsira da wancan ya tafi zuwa ɗaya.
To fa akhadha
bi gusinin min agsaniha, sai ya riƙe wato reshe daga cikin rassanta.
min asaniha, Faqala in
qadi in qadi ilayya bi iznillah, ce biyo ni da izinin Allah, ki biyo ni da izinin Allah.
Fa in qad
Fanqadat ma'ahu, sai ta biyo shi.
Kalba
irin makashushi, kamar raƙumin da aka sawa akala, wato aka yi masa ko aka yi masa asirka. Allazi yusani qa'idahu, wanda yake bin mai jansa ko ya'i da shi haka zai bi, yanda raƙumin yake da akala haka ita ma ta yi.
Wa zakara annahu fa'ala bil ukhra
misla zalika, sai ya faɗa ya ce yanda iwa waccan ya ce ta taho, haka iwa ɗayar ma ita ma ce ta taho.
To iza kana bil mansibi,
Hatta iza kana bil mansifi bainahuma, har sai da ma a tsakiya.
Bainahuma,
Tsakanin waccan da waccan yana tsakiya.
To qalal ta'imma
Ilta'ima alayya, ce ku haɗe, ku rufe, sai suka haɗu guri ɗaya suka cure da izinin Allah, suka alta'amata, sai suka cure guri ɗaya.
bi iznillah,
To naka suka yi faɗi, ya samu kariya, ya samu dangarmar da zai biya buƙatarsa a ƙarƙashinsu.
Wa fi riwayat ukhra, faqala ya Jabiru, qul li hadhihi shajarati,
A wata riwaya kuma, sai ce ya Jabiru, ce zai da waccan itaciyar, ya kula laki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ilhaqi bi sahibatiki, ce ne da ita manzala mai tsira da wancan rana cewa ki haɗu da ƴar uwarki.
ilhaqi Hatta ajlisa
Kalfa kuma har in zauna a bayan ku.
Fa zakhafat,
Fa zahafat, sai ta ja ciki, sai ta taho tana ja, hatta lahiqat bi sahibatiha, har sai ta haɗu da ɗayar.
Fajalasa
Alfahu ma sai ya zauna a ƙarƙa bayan su.
Fakharatu uhudiru,
Uhudiru, sai na fito a guje.
Wajalastu ahadu
Uhaddisu nafsi, sai na zauna ana zance da zuciyata.
Faltafatu.
A kar mu wuce. Sai fakharatu uhudiru, Da fito a guje.
To. To eh.
To tarbiya ce.
To.
Tamu ce a yau. Saboda ya san tsananin kunyar Annabi alaihi salam, ya san buƙatar Annabi sai da tsuguna wadda sai tun da ya kira bushe ta taho, to ba dama ya tafi a hankali domin zai jawo Annabi dogon lokaci bai tsuguna ba. Shi sai fita a guje dan Annabi alaihi sai samu dama ya biya buƙatarsa ba tare da lokaci ya ja ba.
Saboda ya san shi, ya san ɗabi'arsa ta kariya, ya san ɗabi'arsa ta suturce al'aura, kuma ya san ɗabi'arsa ta kunya. Saboda haka ba zai zama a kusa ba. In ya tsaya a kusa to annabi sai ya dakata har lokacin da Jabirin ya nisa sannan zai tsuguna. Saboda haka a guje ya fita. Saboda wato masu hankali ne ba. Sai na zauna ana ta yawa zancen zuciya ta, ana cewa wannan wace irin mu'jiza ce, shine zancen zuciyar da yake ta.
Faltafattu.
Sai kuma na juyo. Fa'iza Rasulullah sallallahu muqbilan, sai na ga manzo Allah mai tsira insha Allah ya juyo ya taho guri na.
Washajartani.
Da dibtarakata, su ko bishiyoyin sun raba biyu ko ce.
To, faqamat kullu wahidatin minhuma ala saqin.
ala Sai kowace ɗaya ta tsaya akan maƙyangyama.
To.
Dama mai maƙyangyama ita ce bishiya, wadda ba ta da maƙyangyama na jamu ce ai.
To.
Yanzu kamar garahuni ai na jamu ne, kamar irin su wato kabewa don na jamu ne wanda suke yaɗo, amma wacce take da maƙyangyama a tsaye ita ce shajara. To wannan sai ya ga duk kowace ta koma kan maƙyangyamarta.
Fa waqafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam
waqafata, sai manzo Allah mai tsira amincin Allah ya tsaya wata ya tsayuwa.
To, faqala bi ra'sihi.
Ya sai ya juyar da kansa haka haka, kala nan ma juyawa kenan, bi ra'si Eh, da haka ya haka ya haka.
yaminan wa shimala.
An ce wataƙila wannan haka da hakan da yi yana musu ishara ne su koma gurinsu. Eh.
Warawa Usamatu bin Zaidin nahwahu.
Usamatu dan Zaid radiyallahu anhuma ya rawaito kwatankwacinsa.
Qala qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd magazihi.
Ya ce manzo Allah mai tsira da wancan Allah ya faɗa min a cikin shashen yaƙe-yaƙensa.
Hal ya'ani makanan li hajatin.
Wato hal Hal kawai sai ya haɗiye magana.
To.
Hal.
Hal.
Eh. Ya ce shin ka san wani guri? Tambayi da zai masa kenan. Abin tambayi da an haɗiye shi, shin ka san wani guri wanda in zan iya zuwa in biya buƙata?
To.
Shi sa sai ce a nima kanin lihajjati Rasulullah sallama, saboda kunyar ma'aiki sallama ba zai faɗi gurin ba, kawai sai ce hal, shi kenan. Shi ko da yake mai hankali ne ya san abin da ake nufi. To alƙali sai ya ce a nima kana lihajjati Rasulullahi sallama, saboda haka abin da ake istifhamin akai mahzuf, an cire shi.
To. Fa qultu innal wadiya ma fihi mawdu'in Lin nasi.
Mawdi'un. Ya ce wannan kwarin ma fihi mawdi'un, babu wani guri wato a jikinsa wanda ba mutane.
To.
Babu, shine ma fihi mawdi'un bin nasi.
Nasi.
Eh, ba wani guri da ba mutane a ciki, guri ne cike da mutane.
To.
Inda za a samu ba wani babu.
To, faqala hal tara min nakhlin Hijaratin.
Aw hijaratin. Shin kaga akwai wata itaciyar dabino ko kuma dutse?
Qultu ara nakhalatin.
Nakhalatin mutaqaribatin.
Mutaqaribatin.
Yace ina ganin akwai wa'insu dabine da suke a gufi a gufi, a jejjere a jejjere.
To, qala intaliq.
Sai ce to tashi ka tafi.
Wa qul lahunna.
Ka ce da su.
Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'murkunna an ta'tina.
Bi makharajin Rasulullah sallama.
Makharajin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Yace ka gaya musu manzo Allah mai tsira da mun na umartar ku an ta'atina, ku zo li makharajin Rasulullah sallam, wajen da manzo Allah suke so zai biya bukatarsa.
Wa qul lil hijarati misla zalika.
Misal zalika, ka ce da dutsen shi ma kwatankwacin wannan.
To, fa qultu zalika lahunna.
Sai na gaya musu haka.
Fa wallazi ba'asahu bil haqqi.
Ina rantse da Allah wanda ya aiko shi da gaskiya.
Laqad ra'aytu an-nakhlati Yataqarabana.
Ya taqarabna. Ya taqarabna, sai na ga wa'annan dabinan suna ta kusanta juna.
Hatta itama'anna.
Kama ana har sai da suka haɗu guri ɗaya.
Wal hijarata
Kuma duwatsun su ya ta'aqadna, Suna ta haɗuwa su ma.
qadna. Hatta sirna khalfahunna.
Suna rokaman, har sai suka zama wato tudu, suka zama kamar tarin dala khalfahunna, a kuma bayan itatuwa su suka yi musu tsawo, suka yi kamar katanga.
Falamma qara hajatahu.
Yayin da annabi alaihi ya gama biyan bukatarsa, sai ce da ni, yaftariqna, ce ne da su su rabu.
Qala li qul lahunna Fa Wallazi nafsi biyadihi.
Na rantse da Allah wanda raina yake kudurarsa.
La ra'aytahunna.
La ra'aytuhunna.
Hunna.
Na gansu wal hijarata.
Hijaratun.
Da kuma duwatsun yaftariqna.
Hatta udna ila mawadi'ihinna.
Suna rabuwa. Har sai da suka koma bigiransu, kowace ta koma inda take, dutsen ma ya koma. Shi ce dinga faɗi kawai, ba shi da kansa sai je ka faɗi.
Wa qala Ya'la bin Sayabata.
Ya ala ɗan Sayyabata. A cikin rubutun Ibnu ya sa alif ko ba alif a ciki?
Wanne? A
Ya ala Ibnu ko Ibnu ya sa?
A bini kawai ya ce.
Bai sa alif ba?
Ba alif.
To ana sawa.
To.
A ƙa'ida ta Larabci, in aka zo da Ibnu baina alamaini, to sai ba a sa masa alif. To amma a nan a ƙa'idar rubutu ana sa masa alif, saboda Sayyabatu ɗin mace ce, sunan uwarsa ne, amma sunan babansa Murra. In za a sa Murra sai a cire alif, in za a sa Sayyaba sai a sa alif.
To. Qala Ya'la bin Sayabata.
Ya ala ɗan Sayyabatu radiyallahu anhu ya ce:
Kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallam masirin.
Na kasance tare da manzo Allah mai tsira da mace lafi masirin, a wata tafiya.
Wa zakara nahawan min hazaini Hadisaini.
hazaini hadisaini. Ya ambaci kwatankwacin wayannan hadisai guda biyu.
Wa zakara fa amara.
Ya ambaci cewa fa amara wada ya taini, sai ya umarci wa'yansu 'yan ƙananan dabinai da suka fito ba su daɗe da fitowa ba.
Fanda mata.
Fanzan mata, shi suka haɗe guri ɗaya.
Wa fi riwayati
A wata ran kuma a sha'ataini, su ma dai ƙananan dabinai wanda suka ba daɗe da dasawa ba, su ma suka haɗe.
To. To, wa an Gailan bin Salamata.
Salamata Sakafi, ko daga Gailani ɗan Salamata Sakafi.
Misluhu.
Kwatankwacinsa.
Fi shajarataini.
A cikin sha'anin wa'yansu itatuwa guda biyu.
Wa an ibn Mas'udin.
Daga Abdullahi dan Mas'ud kuma radiyallahu anhu.
An annabi sallallahu alaihi wasallam misluhu.
Daga annabi mai tsara mun Allah mai sulhu, shi ma kwatankwacin wannan.
Fi gazati
Zati Hunainin, a yaƙin Hunaini.
Wa an Ya'la bin Murrata.
To daga alatu sai kuma ya kawo sunan mahaifin. To a nan ba za ka sa alif ba, amma wancan za ka sa ɗan a gane ba sunan mahaifinsa ne, sunan mahaifiyarsa ne.
To, wa huwa ibnu Sayabata.
Shine Ibnu Sayabata aidan, shine Ibnu Sayabata ya fassara shi.
Wa zakara ashiya'a.
Aidan ashiya'a ra'aha min Rasulillahi sallama.
ra'aha min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Ya faɗi abubuwa da ya gansu daga manzo Allah mai tsira da wancan Allah.
Fa zakara anna Dalhata aw samurata.
Anna Dalhatan aw samuratan.
Samuratan.
Ba Dalhatan na mutum ba ne.
To.
Dalha itaciyar abin nan.
To.
Wannan kenan ayaba.
To.
Wa dalhin mandud.
Oh.
Shine dalha. Yau to bishiya ce aw samura ko kuma farar kaya.
Au samurata.
Ja'at.
Waja'at
fada farbi, suka zo suka yi masa ƙawanya, suka kewaye shi alaihi salatu wassalam.
Summa raja'at ila manbatiha.
Sannan ko sai ta koma mahallinta inda ta fito ta tsiro.
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innaha ista'azat.
Istazana an tusallima alayya.
Tusallimu alayya.
Shi ba kiranta yi ba.
To.
Ba kuma cewa alaihin zai biya buƙata ba.
To.
Kawai da ta zo ta sai ya gaya musu, ya ce in ha ista'azanat, ta nemi izini gurin mahalicinta ya mata izini an tusallima alayya, ta zo ta gaishe ni, kuma ya mata gaishe ni ta zo ta yi alaihi salatu wassalam.
Wa fi hadisi Abdullahi bin Mas'udin.
Ya zo a cikin hadisi Allah dan Mas'ud.
Anhu azanat an-nabi sallallahu alaihi wasallam bil jinni laylatan istam'u lahu.
Shajaratun.
Lahu.
Shajaratun shine fa'ili, ay azanati shajaratu annabi sallallahu alaihi wasallam bil jinni lailata istama'u lahu. Wato bishiya, wata bishiya ta sanar da annabi alaihi sha aljanu fa sun kewaye suna jin maganarsa a lokacin baya ganin su. Bishiya ce ta ya Rasulullahi, a inda kake ɗin nan fa aljanu suna sun yi dandazo suna jin maganar da kake. Ya gama abin da zai ma ba gansu ba, bishiya ce ta gaya masa gashi. Amma haɗuwarsa da aljanu malamai sun ce so shida ne. Akwai inda iya a Maka, a Can a adar jibal, inda ya zo ya shata wa Abdullahi dan Mas'ud guri da ɗan kafa, ya shata ya ce tsaya a nan kar ka fita.
To.
Akwai kuma inda ya je a Baqi'ul Garqadi, nan ma ya gansu.
To.
Akwai inda ya gansu da Bilal radiyallahu anhu, akwai inda ya gansu Allah dan Mas'ud radiyallahu anhu, akwai inda ya gansu da Jabir radiyallahu anhu, guri shida ya gansu alaihi salatu wassalam. Ɗaya daga ciki shine wanda Ubangiji ba da labarin israfana ilaika nafaran min aljinni yastami'una alquran. Wannan ya san da su kuma sun yi magana. Da qul huwa ilayya annahu istama'a nafaran min aljinni, shi ma ya san da su. Amma wannan sai da bishiyar ta ga wasu to aljinu fa sun kewaye suna jin abin da kake. Kowanne da irin abubuwan da suka faru da shi alayhi salatu wassalam a wannan.
Wa an mujahidin an ibn mas'udin fi hadha al-hadisi.
Kawai daga Mujahid daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu fi hazal hadisi, a cikin wannan hadisi.
Anna al-janna shahaduk laka.
Haƙiƙa aljanu qalu Sun ce man ya shahidu laka, wa zai maka shaida cewa kai annabi ne?
Qala hadhihi shajaratu.
Sai ce wannan bishira.
Ta'ala ta'alai.
Sai ce ta'alai ya shajara, zo ya bishiya.
Faja'at tajurru uruqaha.
Sai ga ta zo tana jan jijiyoyinta, wato saiwoyinta.
Laha.
A aƙi'u.
Laha
Ana jin murya tafiya kamar ana mato niƙa a jikin dutsen niƙa, haka aka ji motsin tafiyarta.
Wa zakara mislaha al-hadith al-awwali.
Misal hadisi al-awwali aw nahaw, ya mace Hadisin farko ko kuma makamancinsa.
Aw nahaw. Qala al-qadi Abu al-Fadli.
Alƙali Abul Fadl shine al-Iyad mai ashafan ai.
Fa hadha
Ibn Umara, sai ce wannan zai dan Umara ne.
Wa Buraida.
Da Buraidatu wa Jabiru.
Wa Jabiru.
Wa ibn Mas'udin, da dan Mas'ud.
Wa Ya'la
ibn Murrata, da ya Ala dan Murrata.
Wa Usamatu bin Zaid.
Da Usamatu dan Zaidin.
Wa Anas bin Malik.
Da Anas dan Malik.
Wa Ali bin Abi Talib.
Da Ali dan Abi Talib.
Wa ibn Abbas.
Da Abdullahi dan Abbas.
Wa gairuhum.
Da waɗansu radiyallahu anhum.
Qad ittafaqu.
Kada tafaku ala hazihil qissati nafsiha aw ma'ana.
ala hadhihi Nafsiha.
Dukkan wa'annan sun hada kan wannan kissa.
Aw
Aw ma'ana, ko da ma'anarta ba da lafazi iri ɗaya ba.
To warawaha anhum min at-tabi'ina.
Tabi'ina Ad'afuhum, ninkin su kuma a cikin tabi'una sun ruwaito daga gare su.
To.
In an ce ad'af, yana nufin ninki biyu. In su 10 ne, to wancan 20, ko kuma ninkinsa su biyu. Maimakon su 10, to an samu sai an samu 40.
Fasarat fi intishariha min al-quwwati
Su share min al-quwwati haisu hiya. Ta kasance wajen yaduwar labarin, wajen ƙarfin wato maganar yadda ba za ta turu ba, haisu hiya, inda take cewa karɓuwar wa'annan ta tabbatar da magana ba za ta turu ba.
Wa zakara Ibn Furaki.
Ibn Furaki kuma ya ambata.
Annahu sallallahu alaihi wasallam sara fi gazwati
Zote ɗa'ifi, cewa annabi mai tsira da amincin Allah ya yi tafiya a yaƙin ɗa'ifa.
Laylan.
Cikin dare.
Wa huwa wasinu.
Wa huwa wasinun.
Wasinu.
Alhali yana gyangyaɗi.
To wa atarat.
Ko sidratun.
Sidratun.
Sai wata magarya ta tsare hanya. Yana kan raƙumi ana tafiya, sai gyangyaɗi ya ɗauke shi. In ya zo daidai inda take zai kau da kan raƙumin, to bacci yake a laisana.
To
Fara jallahu nisfaini.
Nisfaini.
Ko sai ta rabu biyu.
To.
Ita bishiyar yana zuwa, to goshinsa mai alfarma shi zai bugi abin ko kuma taguwar, amma sai buce sai ta ɓare baras, sai ta maka makofar gari kawai, hatta jaza bainahuma, sai ya wuce tsakaninsu.
Hatta jaza Wa baqiyat ala saqain Ila waqtina.
Aini ila waqatina. Ta kasance akan makyangyamar ta izuwa lokacin Ibnu Furaki, ba a can ba ta fita ba.
Wa hiya hiya hunaka Ma'rufatun.
Hunaka ma'rufatun mu'azzama. Tana nan a gurin mu ana sanin mu'azzam, a bar girmamawa. To shi wannan wasin, malaman ba fiqhul lugha sun ce shi bacci hawa hawa ne, daraja daraja. A farkonsa shine nu'as nu'as. To na biyu shine wasinu, na uku shine tarniku, na huɗu shine kara.
Na biyar shine gumd, wanda na ce Annabi alaihi ya ce mace za ta ce la azuqul gumda hatta tarda gumdu. Sannan sai kuma tagafif, tagafif wanda zaka ga rifin mafaɗo ke ce gafautu igifa'ata, gafautu igifa'ata, na ɗan yi bacci. Sai kuma al'igida, sannan tahwimu, summa dirar, sannan kuma sai kuma attihijaju. Wannan su ne maratibu na bacci. Kowanne balarabe in ka faɗa ya san daidai zurfin bacci. Eh, shi. Amin.
ومن ذلك حديث أنس رضي الله عنه
Daga cikin wannan babun dai akwai hadisin Anas radiyallahu anhu.
أن جبريل عليه السلام
Sai malaka Jibril alaihi salamu
قال للنبي صلى الله عليه وسلم
ya ce ya faɗa wa Annabi mai tsira da muncin Allah
ورآه جزينة حزينة
hazina, ya ga annabar sama cikin damuwa da bakin ciki.
تحب أن أريك آية؟
An ka ayatan, kana suna maka wata aya?
قال نعم.
Sai ce i.
فنظر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى شجرة من وراء الوادي.
Min Sai manzo Allah mai tsira da wancan Allah ya duba wata itaciya a bayan kwari.
To فقال ادع تلك الشجرة.
Sai malaka Jibril ya ce da shi ud'u tilka shajarata, kiran wannan bidan itaciyar.
فجاءت تمشي
Kamshi sai ta taho tana jan jijiyoyinta.
حتى قامت بين يديه.
Bane dai har ta tsaya a gaban Annabi tsira da amincin Allah.
قال مرها فلترجع.
Tarje, umarce ta kuma ta koma.
فعادت إلى مكانها.
Sai kuma ta koma muhallinta.
وعن علي نحو هذا.
An hawa haza, an karɓo daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu kwatankwacin wannan hadisi.
ولم يذكر فيها جبريل.
Ya Jibrila, amma riwayar Sayyidina Ali radiyallahu anhu bai ambaci Jibrila a ciki ba.
Eh. قال اللهم أرني آية لا أبالي من كذبني.
Ayatan la ubali man kazzabani ba'daha. Sai na Ali nasa cewa Annabi alaihi salam ya ce Allahumma arini ayatan, Allah ka nuna min aya, la ubali man kazzabani ba'daha, ba zan kula da wanda ya karyata ni bayan ta ba.
بعدها. فدعا شجرة مثله.
Sai ya kiran bishiya wato kwatankwacin wancan hadisi.
To وذكر
Wa zakara huzunahu sallallahu alaihi takzibi qaumihi, ya kuma ambaci bakin cikin da Annabi alaihi salam da damuwarsa saboda karyatawan mutanensa da suka yi masa.
حزنه صلى الله عليه وسلم تكذيب قومه. To waɗalabuhu ayata
Da ayata, da kuma neman da yi ni a bashi aya.
lahum lalahu.
Lahum lalahu, dan su mutanen ini ma ba dan kansa ba. Shi yana da yaƙini ba shi da shakku a kai, amma dan fa'idar su ine wannan in an nuna masa yayi ya kiranta ta yi, to su ake so su gani, amma shi ba buƙatar wannan alaihi salatu wassalam.
To eh, eh, to وذكر ابن إسحاق أن النبي صلى الله عليه وسلم أرى ركانة مثل هذه الآية في شجرة دعاها.
Aha. Misal hazihi al-ayati fi shajaratin da'a. Ibn Ishaqa ya cewa ambaci cewa Annabi mai tsira da mun Allah ya nuna wa Rukanatu misal hazihi al-aya, kwatankwacin wannan ayar, fi shajaratin da aha, wa cikin itace da ya kiranta.
To فأتت حتى وقفت بين يديه.
Bane ta zo kuma sai da ta tsaya gabansa.
ثم قال ارجعي ارجعي.
Sannan ya ce irji'i, koma.
فرجعت.
Faraja'at, sai ta koma.
To wa
To shi wannan Rukana shine mai ƙarfin nan fa.
to
Tunda yake a rayuwarsa ba a taɓa kada shi ba, haƙarƙarinsa bai taɓa zuwa ƙasa ba, kuma ƙeyarsa ba da ya taɓa kai ta ƙasa.
eh, to eh,
Ƙarfa ne ba na wasa ba. To Annabi alaihi salam ya haɗu da shi, ba kowa daga Annabi sai shi alaihi salam.
to
Sai shi yau fa ta faru ta ƙare, ba ka da matsari, ba mai kare ka, ga ni ga ka. Sai ce to Allahnka ko Lata da Uzza, yau za mu kara ne da kai in gan Allahnka zai karɓe ka. So da ya san ƙarfin da yake da shi. Sai ce da Annabi alaihi ga dabbobi na ina kiwo, na saka guda 10, in ka ka da ni. Annabi sai da ka ce dan fara shi da ƙasa. Kaga 10 sun tafi. Sai ce a'a, ba kai ka da ni ba, Allahnka ne Lata da Uzza sun ba da ni, ba su taimake ni ba. Sai ya yadda. Sai Annabi sake ce, sai sake cewa na ƙara wa ƴansu 10.
to
Aka yi Annabi sai saka da shi. Sai sake cewa a sake, ya sake ƙara 10, Annabi sai ka da shi. Sai ce to Akwai abin da zan nuna maka kai da sai ce to nuna mun mana. To shine annabi alaihi sai nuna ya kiran ya ce da itaciyar ta zo. Aka ce ta zo ta yi komai, a ƙarshe dai Allah ya shirye da shi ya musulunta, amma ya sha sha ƙasa sosai. Ya ce ba wanda ya taɓa mun irin wannan. Eh, amin.
Ya yadda ubangijinsa ne.
Haka ya ce. To lokacin ba a shirye shi da aka shirye shi sai ya yadda, sai ba da gaskiya.
وعن الحسن أنه صلى الله عليه وسلم شكا إلى ربه من قومه.
An karɓo daga Hana Hassan ya ce annabi tsara da mun Allah ya kai kuka gurin ubangijinsa dangane da al'ummarsa, mutanensa.
To wa'annahum yukhawwifunahu.
Suna tsoratar da shi.
Was'alahu ayatan Ya'lamu biha.
ayatan ya alamu biha. Ya roƙi Allah ya bashi ayar da ita zai san la makhafata alaihi, babu abin tsoro tare da shi.
an la mukhafata alaihi. Fa uhiya ilayhi an
Sai aka yi masa wahayi ani iti wadiya kaza wa kaza, je ka wadi kaza, kwari kaza.
To fi shajaratun.
Fihi shajaratun, a kwarin akwai wata itaciya.
Fad'u
Kusuna, kai kiran ganyenta ko kuma rashenta.
Ya atiyaka.
Minha, daga gare ta, ya atika, ya atika. To za ta zo maka.
To fa fa'ala.
Sai ya aikata.
Faja'a khuttul arda.
Arda hadda, sai wannan reshen ya zo yana zana ƙasa zane.
Hatta in tasaba
Bai na yadda ya tsaya gaba ga annabi alaihi salatu wassalam.
Fa hasabahu ma sha Allah.
Fa habasahu ma sha Allah, sai annabi ya tsaye da shi gwargwadon abin da Allah ya so ya tsaye da shi.
Summa qala lahu irji'i kama ji'ita.
kama shi ita Sai shi koma kamar yadda ka zo.
Faraja'a.
Sai ya koma.
Faqala ya rabbi alimtu anna la
Allah makhafata alayya, ya ce ya ubangiji na san ko ba tsoro tare da ni.
Wa nahawu Nahawan minhu.
Wani hawan minhu. Wani hawan minhu, kwatankwacin wannan hadisin ya zo Umar Radiyallahu anhu, daga sana Umar, Allah kare da a gare shi.
an umara. Wa qala fihi
Ya ce arini ayatan, nuna min aya.
La ubali min kazabani
Man kazzabani ba'daha, ba zan damu da wanda ya karyatar da karyata ni ba bayanta.
To wa zakara nahawahu.
Na hawa Ya ambaci kwatankwacin wannan hadisin.
To wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma
An kuma karɓar ga layi ɗan Abbas radiyallahu anhum, Allah kare da a gare su.
Annahu sallallahu alaihi wasallam qala li arabiyyin.
Annabi mai tsaya da manshala ya gaya wa wani balaraban ƙauye.
Ara'aita in da autu hadha al-izqa.
Autu hazal izqa. Min hazihin nakhala, kana ganin idan na yi kiran wannan wato is tanka irin wanda in dabino ya ɗina za ka ga ai jan a jikin wani reshe haka mai tsaman giya ɗina ka tsazaya ga lalace.
To. To. Wai.
To wannan ita ce shine isku.
To isa to.
Shi laraba kasan suna kirari.
Ito.
Idan mutum ya kai ya komo wajen ilimi, ana so a mai kira sai ce uzaiqunal murajjab, uzaiqunal murajjab, wato tankar dabino wanda ya cika ta yi, wato ta ɗauki ‘ya'ya mai yawa har tana rinjaya daga saman dabino tana nufi ta ja ƙasa, shine uzaiqunal murajjab. Sagani.
Min hazihi nakhlati.
Suka ce juzailunal muhakkak. Juzailunal muhakkak wa uzaiqunal murajjab. In an ce juzailu shine kututtire kaure wanda giwa za ta zo ta dinka guga a jikinsa, wannan ɓauna ta zo ta guga a jikinsa, tana jin ƙaiƙayi, kara kan da izo'i amma ko gizo ba zai ba. To mai ilimi ana kwatanta shi don shine juzailunal muhakkak, wanda duk saran da za a yi da jingin za a yi iliminsa ba zai girgiza ba. Sannan yadda wannan izukun ike da ‘ya'ya kwantsar, haka iliminsa ike. Ana jikan wani malamin Sheikh Mahmud Mahmud Hassan al-Jami'i, in ya shigo aji sai mu miƙe muna ce masa juzailun al-muhakkak wa uzaiqun al-murajjab, sai ga yana hawa ce shuskuriya walad, shuskuriya walad, ce ustazul asatiza, shuskuriya walad, sai fara kuka.
Min hazihi nakhlati.
In na kira wannan wato tankar dabinan daga cikin itacen dabinan,
Atashhadu anni rasulullahi?
Za ka shaida cewa ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam?
قال نعم.
Sai ce i.
فدعاه.
Sai ya kira.
فجعل ينكر ينفر حتى أتاه.
Hatta atahu. Sai ya taho da sauri har sai da ya zo gurinsa.
فقال ارجع.
Irji, sai ce koma.
فعاد.
Faƙada ila makanihi, ya koma muhallinsa.
وخرجه وخرجه
Turmizi. Tirmizi ya fitar da wannan hadisin.
وقال هذا حديث صحيح.
Hadisun sahihun, ya ce wannan sahih hadisi ne wanda yake ingantacce. Alhamdulillah. أقول قولي هذا أستغفر.
الحمد لله.